To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bidiyon wata budurwa da ta haɗe wani balon-balon mai tsawon sentimita 10 shine ya tayar da ƙura a shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu ake ta cece kuce a comment section. To shi dai wannan challenge, ko kuma mu ce Arewa Got Talent, inda ake wa lakabi da wannan abu kenan, an gudanar da shi ne a arewacin Najeriya. Abun dai za ka zo ne kai ma kowa ya zo ya gwada bajintarsa, inda za a ga wa yafi wani iya ƙwarewa. To ana tsaka da gudanar da wannan program sai ga wata budurwa ta shigo fili, inda ta ce a bata hannu, a bata hanya, a bata hanya. Kana aka bata hanya, ta shigo da 'yar jakarta. Ta zo ta ajiye jaka, ta ɗauko, sai ta ɗauko abun hura iska, ta ɗauko balon-balon. Tana ɗauko balon-balon sai ta suƙulƙula masa iska. Bayan ta suƙulƙula wa balon-balon iska, sai ya huru ya yi tsawo kusan santimita 10 zuwa 15. Inda aka ga budurwar ta ɗaga shi sama ta fara zuƙa. To daga nan fa mutane suka gane cewa fa ba zuƙa take yi ba, haɗiye shi take yi. Inda aka ga balon-balon kaf ya ƙare ya shiga cikinta. Wanda wannan bidiyo shine ya ba wa mutane mamaki, inda mutane suke cewa anya wannan abun gaske ne ko ba gaske ba. Dama kun sani ana irin abubuwan nan na al'ajabi, mutane masu baiwa za su fito su nuna baiwansu. To ita kuma wannan baiwar Allah, baiwan da ta nuna kenan, wanda haka ne saka a 'yan comment section suka fara cece kuce kan wani lamari, inda mutane da dama suka ce ƙarya ne wallahi, akwai dai mama a cikin wannan abu. To yanzu za mu ɗauko faifan bidiyon sai mu nuna muku gani wa idonku, shin da gaske ne haɗiyewa ta yi ko kuma dai maman ta yi. Daga nan sai ku bayyana min ra'ayinku, kana daga nan kuma sai mu je mu karanta comment section.
Sunanta Mimi Magic Kids. Idan kuka duba Instagram za ku ganta. Ina zuwa, kuna so a fitar muku da shi? Kuna so a fitar muku da shi? Kuna so? Idan aka fitar da shi, wallahi wanda zai tsaya da. Kuna so? Kuna so? Mimi, ba za mu yadda ba, saki.
To bari mu leƙa a comment section mu ga meye da meye aka tattauna. Ina daga farko AB Sadiq M ya ce, "So we start Arewa Got Talent." Kana daga nan kuma Harith Bakwab ya ce, "To yanzu malam, ina mai hankali ina zuwa wajen nan." Wallahi ko fa. Sai daga nan kuma Black Mai Raf ya ce fasa shi ta yi da haƙorinta yana cikin bakinta. To kaga wani fasihi. Sai daga nan kuma kana daga nan Baba Amir ya ce Allah ya bar mu da kunyar tare da imaninmu. To amin. Kana daga nan kuma Diary of Nana ta ce ranar masquerade party ne. To ni ban taɓa jin wannan ba ma. Sai Obzi Money ya ce she go swallow am. Sai daga nan kuma Hub of Interior Decorations ta ce this is simple, fasa shi ta yi da haƙori take zuƙe iska a hankali, ba wani magic. To ga wani legend. Sai Abdul Majid ya ce it's scam. Sai daga nan kuma Abdul ɗan Arewa ya ce amazing. Sai daga nan kuma Abdullah ya ce wanda ya gane balloon ɗin sace shi take yi a bakin ta min liking. Na ma liking. Duk da dai ban san gaskiya ba. Kana daga nan kuma sai Yarke Bula Nof ya ce kut, wannan rashin kunya har ina. To kaɗan daga cikin comment section kenan, abubuwan da suka faru kan wannan case ɗin na mai zuƙe, ko kuma mu ce mai haɗe balan-balan mai kusan santimita 10 zuwa 15 da ta yi ya ta da ƙura. Ku rubuta min a comment section shin me ra'ayinku game da wannan abun da ya faru. Amma kafin nan ku daure ku danna min following.